أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له في أرضه وسمائه، وأشهد أن نبينا محمدا عبده ورسوله وخيرته من خلقه، صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه وذرياته ومن اهتدى بهديه واستنى بسنته إلى يوم الدين. أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله تعالى، وخير الهدي هدي نبينا محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Bayan haka, yan uwa musulmi, ina muku gaisuwar musulunci, assalamu alaikum wa rahmatullah. Godiya ta tabbata ga Allah subhanahu wa ta'ala da ya tara mu a wannan yammaci mai albarka, a wannan yammaci na Laraba wanda ya dace da 24 ga watan 10 shekara ta 1427 bayan hijira ta manzo sallallahu alaihi wa alihi wa sallam daga Makka zuwa Madina. A wannan masallaci namu, masallacin Usman bin Affan a ƙofar gadon kaya a cikin Fadala a Kano. Malam Abdullahi Malam Abdullah Salih Usman, wanda kuma ku sani da Malam Abdullahi Pakistan, ya riga ya gabatar da abin da ko a kansa muka tashi to ya isar da saƙon da ya kamata a ce mai isar. Abin da zan faɗa kila ƙarin bayani ne, ba wani sabo ba kan abin da shi ya riga ya faɗa ba. Gwagwarmaya tsakanin ƙarya da gaskiya wani abu ne wanda ba jiya ko shekaran jiya aka fara shi, a fara cikin lokaci mai tsawo a baya. Ubangiji ta'ala ya bayyana haka a cikin littafinsa a jumlace, ya kuma ambace shi filla-filla a jumlace, a inda Ubangiji ta'ala ya ce: wa kazalika ja'alna li kulli nabiyyin aduwwan shayatin al-insi wal jinn yuhi ba'dhum ila ba'd Zukhruf al-qawli ghurura wa law sha'a rabbuka ma fa'alu fadharhum ma yaftarun. Wato kowane annabi Ubangiji ta'ala ya sanya masa 'yan adawa magabta. Shi annabin na ƙoƙarin tabbatar da bauta ga Allah shi kadai, kar a sirka da wani. Su kuma 'yan adawar annabawa suna ƙoƙarin a sanya ma Allah kishiya, ko cikin mala'iku, ko cikin mutane, ko cikin aljanu. Kuma su 'yan adawar annabawa sukan yi musayar ra'ayi, sukan yi musayar dabara don ƙoƙarin yadda za a bice hasken da annabawa suka zo da shi. Su kuma annabawa suna kafa hujja da wahayin da Allah ya saukar a kansu, da yadda suke karye dukkan dabarar mai dabara da makirci mai makirci da izinin Ubangiji. Malam ya ba mu misalin yadda waɗansu daga cikin kafirai na baya suka yi adawa da annabawan zamanin. Ya ambaci Annabi Ibrahim, ya ambaci Annabi Musa alaihi sa'aunan da ya razanar da waɗanda suka yi imani da Annabi Musa cewa law qatti anna aydiyakum wa arjulakum min khilaf wa la usallibannakum ajma'in. Zan muku azaba wadda ba a taɓa yin irin ta ba a tarihi, yanke hannayen dama da kafafun hagu, sannan kuma a tsire mutum yadda ake tsire tsire a tukubar tsire. Gaba ɗaya ya ce zai musu haka. Suka razana, suka firgita. Annabi Musa alaihi salam ya kwantar da hankalinsu, ya nutsar da su. قال موسى لقومه استعينوا بالله واصبروا إن الأرض لله يورثها من يشاء من عباده والعاقبة للمتقين. Mun ga yadda Qurayshawan Makka suka haɗu suna tunanin ya za su yi da annabi, shin a kashe shi ne ko a kore shi daga gari ko a ɗaure shi. Wa iz yamkuru bika allazina kafaru liyuthbituka aw yaqtuluka aw yukhrijuk wa yamkuruna wa yamkuru Allah wallahu khairul makirin. Dukkan waɗancan 'yan adawa da annabawa ba su ci nasara ba. Mutanen Annabi Salihu ba su ci nasara a kansa ba, shi ya ci nasara a kansu. Mutanen Annabi Hudu, wato Adawa, ba su ci nasara a kansa ba, shi da ya ci nasara a kansu. Kamar yadda mutanen birnin Madina ba su ci nasara a kan Annabi Shu'aibu ba, duk da ƙarancin mabiyansa, shi Allah ya ɗora a kansu. Allah ya ba mu labarin yadda aka ragargaza su a jumlace: fa kullan akhadna bi dhanbi Wa minhum man arsalna alayhi hasiba wa minhum man akhadhathu as-sayha wa minhum man khasafna bihi al-ard wa minhum man aghraqna wa ma kana Allahu liyuzlimahum walakin kanu anfusahum yuzlimun. Allah ya ce kowannen su mun riƙe shi da zunubinsa da laifinsa da ta'addancinsa. Cikin su akwai wanda muka turo musu guguwa, iska mai tsanani. Daga cikin su akwai wanda aka yi tsawa, girgizar ƙasa ta kama su. Daga cikin su akwai wanda aka rubta ƙasa suka fada ciki. Daga cikin su akwai wanda aka dulmi yadda su a cikin ruwa. Ubangiji ta ce Allah bai zalunce su ba, su suka zalunci kawunan da suka yi adawa da abin da Allah ya saukar da wahayi akan tabbatuwar gaskiyarsa. Wa kadhalika akhdhu rabbika idza akhadha al-qura wa hiya zalima inna akhdahu alimun shadid inna fi dhalika la'ayatan liman khafa azab al-akhirah liman majmu'un lahu an-nas wa dhalika yawmun mashhud. Dukkan waɗannan a jumlata nake ba ku fashin bakin su filla filla, sai ku duba cikin suratul A'raf kissosin annabawa da suka zo a ciki, da kuma wani ɓangare a suratul Yunus kissosin annabawa da suka zo a ciki, da kuma suratul Hud wadda ta yi bayani filla filla, da suratul Shu'ara ita ma ta yi bayani filla filla, da wani ɓangare cikin suratul Qasas, da wani ɓangare cikin suratul Mu'min ko suratul Ghafir, da dai sauran bangarori a cikin Alqur'ani. Abin nufi, dukkan wanda zai faɗa da gaskiya to baya da nasara. Duk wanda zai adawa da gaskiya, duk yadda yake da mulki ko kuɗi ko wadata ko shi ɗan dangi ne, ba zai ci nasara. Domin Ubangiji ta'ala ne yake ɗora gaskiya don kasancewar ta gaskiya, ba don yawan mai masu binta ba, ba don ƙarfinsu ba. Bal naqzifu bil haqqi ala al batil fa yadmaghuhu fa idha huwa zahiq. Ubangiji ta'ala na ɗaukan gaskiya ya ɗora ta akan ƙarya, ta murƙushe ta, ta shaƙe ta, ta hana ta sakat, a daina jin ɗuriyarta, ta bar wuri ta tafi. Don haka nan gurin tunatarwa muke yi ga cewa idan Ubangiji ta'ala ya baka sarauta ta rawani, Ubangiji ta'ala ya baka mulki na siyasa, Ubangiji ta'ala ya baka wadatar kuɗi, ko kai ɗan dangi ne, ko kai malami ne masani kana takama da ilimi, yi ƙoƙari ka yi amfani da wannan abin da Allah ya baka don taimakon gaskiya, ba don ɗaurewa ƙarya gindi ba. Domin idan ka taimaki gaskiya da mulkinka, da sarautarka, da kuɗinka, da rawaninka, da iliminka, sai Ubangiji ta'ala ya taimake ka, ya taimaki zurriyar gidanka, ya sa albarka a rayuwarka da rayuwar da albarkar ƴaƴanka, ya sa albarka a cikinsu. Amma wallahi kai faɗa da gaskiya don mulkinka ko don rawaninka ko don kuɗinka, sai Ubangiji ta'ala ya cire albarka cikin lamarinka, da kai da zurriyarka da ƴaƴanka ku tambaɗe ku lalace. Don haka ka taimaki gaskiya da abin da Allah madaukakin sarki ya baka. Wancan faɗa da magabta annaba suka rinka yi da gaskiya, irin sa ne muke ganin sa yake maimaituwa a nan Kano. Tun daga lokacin da da'awar sunna ta kunno kai ta fara ƙarfi kuma take ci gaba da yaɗuwa. Muna da tariha-tarihai wanda in za mu yi su sai gari ya waye mu kare ba. Amma zan ba da misalai na irin yadda aka yi mana. Malam Abdullahi Saleh ya ambaci masallacin Tudun Murtala. Masallacin Tudun Murtala a shekarar 1988, lokacin da Abdulkarim Ɗayyabu AK Ɗayyabu ke shugaban Izala, ni da shi muka je muka yi mitin da Alhaji Umar Mai Burodi da ya gina masallacin na tsawon awa 3 kan ya ba da masallacin da ƙungiyar Izala. Amma aka razana shi, aka tsoratar da shi, bai yi ba, har sai a lokacin da Malam Abdullahi ya bayyana lokacin da ya danka din a hannun ƙungiyar Izala, kuma aka samu buɗe masallacin. Kafin a buɗe, malam ya faɗa mana gwagwarmayar da aka yi. Masallacin Kandahar, masallacin Abdullahi bin Abbas na Rijiyar Lemo, lokacin da za a gina duk mun bi yadda ya kamata a bi dan a ci nasara. An shigar da hakimi wanda yake wannan yankin gundumarsa ce. Ni da kaina na je na samu wani daga cikin makusanta mai martaba sarkin Kano, na yi masa bayanin cewa ana gina masallaci Kuma za a yi juma'a, kuma ga wurin da Allah a je a sa mana albarka. Ya yi murna, ya nuna farin cikinsa, ya ce za a buɗe. Amma aka yi ta mana je ka dawo, tun ana faɗa muna tsammanin gaskiya ne, har sai da muka gamsu cewa ƙarya ake mana. Muka bi dukkan hanyar alaluma na a buɗe masallacin, ba a buɗe ba. Mu kuma sai muka zo muka ba hanya irin ta mutum mu mun bi ta laluma taki, aka buɗe masallacin, ya zo ana sallah a cikin sa. Wannan masallacin, lokacin da muka fara kamsu salawati a cikin sa shekarar 1995, muka buɗe wannan makarantar, ba irin kitififin da ba a yi ba akan a hayi yan daba, a hayi yan wane ne, a zo a rusa masallacin, a zo a kona masallacin, a haɗa kai da waye. Ubangiji ta'ala ya kunyata su. Yanzu ga masallacin ya kai yadda babu yadda suka iya da shi, sai dai su. Idan muka sake komawa tarihin baya, kun sani ne a cikin shekarar 1988 ko 1987 zuwa 88 ne lokacin da muka gina makaranta a Gwammaja ɗan majalisa, wadda bayan an gina ta, shehunan ɗarika suka zuga mutanen su da 'yan tauri, aka je sai da aka rushe ta, aka haɗe ta da ƙasa. Muka zo cikin dare muka kunna fitilu da janareta da menene, sai da muka mayar da ginin yadda yake. Muka sanya kyaure da wani lauya ya ce idan gini ya kai linta to ba magana kuma a hana ka izinin gini, sai dai kuma a yi yarjejeniya da kai a baka diya a karɓa. Muka yi amfani da wannan har sai da aka kai asuba a wajen. Wannan an yi a lokacin da Idris Garba ke mulkin soja a Kano. Aka tattara ma a kai gaban shi, muka tattauna, aka yi duk abin da aka yi. Karshe dai ba a ci nasarar kwashewa ba, diya aka biya mu. Kuna sanar da irin hare-haren da aka riƙa kaiwa a wurare daban-daban. Gidan Alhaji Yusuf Abdullahi Kwakwaro mai, kun san wannan. Kun sani nan wajen Jakara ba irin rigimar da ba a yi ba. Kun sani a Gwammaja kwana-kwanan nan masallaci ne na kafa da wata aka yi na, amma 'yan dariƙa sun je sun zuga magoya bayan su sun rusa masallacin. A yanzu haka masallacin a rufe yake. Bayan an buga shari'a a kotu, kotu ta ba da izinin a gina, su kuma suka hana, suka je an gina kuma suka rushe. Kuma aka je ana tattauna da jami'an tsaro, suna cewa su sai dai a mayar da masallacin shago, amma ba su yadda ba a ce masa masallaci. Har yanzu rigimar tana nan, duk wannan a cikin nan Kano ake yin ta. Kuma galibin waɗannan maganganu da an tashi akan kai su fada ne. A nan Sani Mai Nage, tsakanin shekarar 1985-86 aka rufe mana masallaci na kamsu salawati, aka hana mu sallah. Laifin shi ne an kai mu gaban sarkin Kano muna sallah ƙarfe 1. Karfe 1. Saboda haka mun saba wa gari, an kawo sabon addini da su ɗayan nan garin sun ce ma wajen na aba ana da zalika. Ba mu samu iyayen ba kan wannan ba. Aka kulle masallacin, mutane suka riƙa kashi a ciki. Sai da muka tashi muka yi yunkuri rana aka muka ba da sanarwa, muka ce muna neman duk wani Ahlus sunna. Billahi allazi, a lokacin da muke magana adadin Ahlus sunnar Kano na wancan lokacin bai kai 1/10 na Ahlus sunnar Kano yanzu ba. Muka yi kururuwa, muka je wajen, muka fara sharar masallacin ƙarfe 11:30. Karfe 1 an gama sharar masallaci, an so tabarmi an sa, aka kira sallah, muka yi sallah a zahar, muka ce an buɗe, har yau ana sallah a cikin. Ga kuma masallacin Sabuwar Gandu ya shigo, wanda masallaci ne waɗanda suka gina shi yan kwamitin sa Ahlus sunna, ba ɗan bid'a, Ahlus sunna. Aka zaɓi limami Ahlus sunna, aka kai shi babban limamin Kano ya gwada shi a Qur'ani, a hadisi, a fiqhu, ya ce yayi. Ya jinjina, ya jinjina a sikelin sa na ya ce nauyin ya kai, ya rubuta da larabci yaren musulunci, ya gabatar wa mai martaba sarkin Kano takardar, muna da kwafinta a hannunmu, ya ce ya cancanta. Amma daga baya waɗansu masu adawa da sunna a cikin fadar Kano da wancan limami na waje, makiyin addinin musulunci, makiyin sunnar annabi, suka tsaya tsayin daka, suka ce ba su yadda ba, ba su yadda ba, sai dai a nada, sai dai a nada Yusuf Ali shine liman. Yusuf Ali ɗin nan, Yusuf Ali ɗin nan kowa ya san shi a Kano, ba ya da alaka da sunna ko ta kusa ko ta nesa, cikakken zindiki ne. Mu masallacin mu kuma a ce shi za a ba. Dan Allah, dan Allah, waɗannan ababai da na ambata, wanda na tabbatar ba su Kai 1/10 cikin abin da aka mana cin kashi a Kano ba. Dan Allah, an yi mana adalci? An yi mana adalci? To mu ba 'yan Najeriya ba ne ba? Hijira muka yi daga Gambia? Ko 'yan gudun hijiran Sierra Leone ne? Waɗannan ababai, ya 'yan uwa musulmi, suwaye suke mana ababai? Farko dai gidan sarauta da Kano. Don kullum can ake kai mu kara, kullum can ake kai mu kara. A fada ake mana wannan abu. Ba ma cewa dukkan fadar Kano daga alifin ɗinta zuwa ya'un ɗinta ko A zuwa Z ɗinta maƙiyanmu ne. Akwai masoyanmu, akwai waɗanda suke goyon bayan gaskiya da adalci, akwai waɗanda suke tare da gaskiya. Mun san wannan, ba mu da shakka a gidan sarauta akwai masu wannan. Amma akwai maƙiyanmu waɗanda suke nuna tasirinsu a gudanar al'amuran da ake a fada, wanda idan har ana so al'amura su gyaru, sai an janye tasirin waɗannan mutanen, dan za su jawo wa fada, za su jawo wa sarauta rikici da addini. Kuma billahi allazi la ilaha illa huwa, ba mai rikici da sunnar Manzon Allah kuma ya kai lafiya. Dan haka muna yin kashedi, muna faɗakarwa, muna jan hankali, muna amfani har yanzu da uslubi na hankali na dukkan mai hankali zai fahimce shi, mai adalci, mai son gaskiya zai fahimce shi. Ta yaya a lokacin ba mu kai haka, a yanzu kuma a ce za a hana mu ci gaba? Don haka ya kamata a yi hattara. Fada ta tsaya ta kalli abu kallo na adalci. Duk abin da ake fakara ake iya yi, domin mun riga mun sani a tsarin mulkin kasa babu inda aka rubuta cewa ko a Kano ko a Daura ko a Katsina ko a Zaria baka isa ka gina masallaci ba sai fada ta amince. Babu inda aka rubuta ta constitutionally a tsarin mulkin Najeriya, kamar yadda babu inda aka ce Oba na Benin sai ya amince za a gina coci a jiharsa. Babu inda aka ce haka. Mai coci na ginawa, sai dai ya mallaki takarda ta hanyar hukumomin da ake mallakar fili, ya nemi izinin gini, a duba taswirar ginansa, amince, ya zo kuma ya gina. Amma dan saboda ƙoƙarin ladabi da biyayya muke karrama masarautunmu, mu je mu ce su zo a yi, bayan muna da wancan masaniya na cewa ba a ba su damar ba a constitution, an ƙwace musu ita, amma mu muna so mu dawo musu da ita, amma kuma sun suna son su yi amfani da wannan damar da muka ba su su ki mana adalci. Wanda a yau idan muka ce mun daina zuwa, ba mu karya dokar kasa ba, ba mu karya dokar jiha ba, ba mu karya dokar karamar hukuma ba ko ta gwamnatin tarayya. Amma dan saboda kasancewar mulkin su imtidad ne, ya samo asali daga daula Usmaniyya, burbushin abin na daula Usmaniyya muke karramawa, muke girmamawa, muke mutuntawa. Amma matuƙar za a yi mana adalci ne, za mu ci gaba da yin hakan. Idan ba za a yi mana adalci ba, wallahi tallahi babu garanti da za mu babu, ba za mu yi wa wani alkawali ba, ba za mu yi signing a dukkan wata takarda ba da za ta nuna za mu ci gaba da biyayya ga dukkan zaure ko fadar da muka san ba za su mana adalci ba. Ba za mu ci gaba da biyayya ba. Na biyu, daga cikin waɗanda suke jawo wannan abu, gwamnatoci na jihohi daban-daban. Wannan gwamnati mai ci yanzu ba ita ce faruwa ba Kano, an yi gwamnatoci na baya da dama, kuma kowanne ya wani irin rawar da suka taka, kuma kowanne ya wani irin salon adawa da suka ɗauka da mu. Kasancewar wani ya yi mulki jiya ko shekaran jiya ko shekaran jiya wancan, ko na farar hula ko na kakin soja, kuma ya cuce mu ko ya shiga aikin mu, ba za mu manta da shi ba, muna tune. Sai dai in ya tuba tsakaninsu da Allah, to mu ma sai mu yafe na ɓangaren mu. Amma muna tuna da adawar da kowa ya yi da mu, ba wanda muka manta a ciki. Dan ba mu zama gidadawan da za a yi wani abin da za mu kasa mantawa da wani cin mutunci da aka mana ba a baya. Ba mu kai wannan gidadancin ba. Da hankalinmu da wayanmu, ba wai haka muke tafiya da ka ba. Saboda haka gwamnatoci Sukan su kuma wai abin da suke gani shine wai yan ɗariƙa suka fi yawa. Ka san ko da a cikin wannan gwamnatin akwai waɗanda suke baiwa gwamnati shawara, suke faɗa mata cikin jami'an gwamnati, dan me za a ce ma sai an kula da ahlus sunna, mutanen da ba su wuce kashi 1 cikin 4 ba na al'ummar Kano. To a nan inda wajen ƙuri'a 17 ce a gidansa, idan ka haɗa 17 so mutum 5,000, ƙuri'a nawa kenan? Me kake buƙata ka ci nasara akan abokin adawarka ko ɗan adawar ka ci nasara akan ka? Ƙuri'a ɗaya ba. Duk abin da ya faru akan ƙuri'a ɗaya nafila ce, amma wajib farillar ita ce ƙuri'a ɗaya. Idan shi yana da ƙuri'a 51, kai kana da ƙuri'a 50 fa ya kayar da kai. Idan shi yana da ƙuri'a 49, kai kana da ƙuri'a 50, ka kayar da shi ba. Ɗaya kake nema. Ashe mai wayo cikin 'yan siyasa shi ne wanda baya son ya yi asaran ƙuri'a ɗaya ma, baya son ya yi asarar ta, ballantana ya asaran miliyoyin ƙuri'o'i. To wai abin da ake gani, tunda mu minority ne kuma galibin mu baki ne, to shikenan sai a danne mu, idan ya so sai a baiwa masu yawa yawa. To irin wannan tunanin da yawanci gwamnatoci suke yi na kallon waye fi yawa shine abin da yake sa suke goyon bayan wancan yaƙi da ɗariƙa suke da mu. Daga nan sai ɓangare na uku, shehunan ɗariƙa. Su kuma shehunan ɗariƙa abin da suke karewa kashin miyarsu, gidajensu, kuɗaɗen shiga da suke tatsa daga hannun mabiyansu. Akwai shehun Tijjaniya ko shehun kadiriyar da kila idan an mallaki tsakanin kuɗinsa da kadara suna da abin da ya kai miliyan 30 ko miliyan 40, amma kuma wani muridi mai jarin da bai kai miliyan 5 ba shi ke ɗaukar nauyin abincin gidan shehun ɗariƙa don rashin adalci, ya ɗauki nauyin karatun 'ya'yansa, ya kai shi haji ko umara a kowane wata, a kowace shekara, a kowane lokaci ya so. To sai da awar sunna ta zo, sai suke ganin 'yan kasuwan nan suna gane sunna, kuma in sun gane sunna sun daina wancan hidimar ta shehu, sai hidimar addini, sai gina masallaci, sai islamiyya, sai taimakon da'awa, sai buga littafi, sai yaɗa sunnar annabi. To su kuma ana yin haka suna jin haushi dan yana rage musu kuɗaɗen shiga da suke samu. To da haka sai su haɗu, sai su yi rawani, sai su je fada su faɗi su yi sujada, su ce ai an ci mutuncin sarki, an ci mutuncin wane ne, su je gidan gwamnatin wane ne. Da haka su dai su ne da jama'a, kuma su idan an matsa musu ko idan an ɓata da su ko an ƙyale ana zagin waliyin su, bala'i zai faru a kan ƙasa, za a yi masifa. Su kirawo muridansu, su zuga su, su yi musu ƙarya. Abin mamaki, abin mamaki, su yi maka ƙarya kuma ka bi su. Ka samu su ta bayyana a gare ka. Ina karama, ina walitaka? A yau a nan cikin garin Kano, yanzu ina cikin Shawwal shekara ta 1427, muna cikin watan Nuwamba na shekara ta 2006, dan tarihi ya riƙe. A yau cikin garin Kano idan ka rantse ka ce babu wani gida da ya shahara da tsarika wanda babu ahlus sunna a ciki, ba za ka yi kafara ba. Idan kuma ka rantse ka ce babu wani gida na sunna wanda kuma akwai ɗan ɗariƙa a cikinsa, babu wannan gidan, kuma ba za ka yi kafara ba. Duk wani gida na sunna, na bid'a, na sufanci, na bandiri da kiɗa da tijjaniyanci, babu gidan da ba mu da wakilci a cikin ko mace ko namiji. Baya mana shi. Wannan wakilan da muke ciki shi yasa kuke ga saboda su muke muku kara, amma ba dan haka ba ku da kashin ku ya wuce. An kai ku makabartar tarihi. Amma saboda wannan matasan, waɗannan masu san annabi da gaske, masu ƙiyamun laili, masu karatun Qur'ani, wallahi saboda su muke muku kara. Amma babu wani shehi ko na da ko na yanzu da muke jin tsoronsa. Ba ya da komai, ba ya da karama, da shi da tsumma uwa ɗaya uba. Don haka ya kamata su gane cewa ba fa tsoronsa muke ji ba, maganar tsoro a cikin wannan lamari. Waɗannan ɓangarori guda uku, masarauta, shehunan ɗariƙa, gwamnatoci a kowane mataki na gwamnati, Su ne shehunan ɗariƙa ke amfani da su don yakar mu. To saboda haka muke kiran kowa ya shiga taitayinsa. Bisa ga haka, duk wani yunkuri da za a yi na ƙwace wannan masallaci na Sabuwar Gandu daga hannun ahalus sunna a baiwa 'yan ɗariƙa, sai inda ƙarfin mai kare. Ba za mu taɓa yarda da wannan ba. Saboda mai menene dalilanmu? Dalili na farko, me yasa mu kaɗai ake kwacewa masallaci? Me yasa ba a ƙwace da yan Tijjaniya ko a ƙwace na yan Kadiriya ba mu, amma sai a ce za a ƙwace na ba yan Tijjaniya ko yan Kadiriya? To wannan ya kamata ku san cewa lokacin sa ya wuce. Dalili na biyu, wannan masallaci ba ku kuke magana akan rigimar limanci, mu ko muna faɗa muku cewa masallacinmu ne, ga takardunsa a hannun Malam Abdullahi Salihu Pakistan, daga a gani. Mallakar mu ne. Yaya za mu gina masallaci a zuwa kawo mana wani ɗan ɗariƙa a ce shi ne mana limanci? Yaya za ka je ka auro mace ka biya sadaki, an gama buɗa an kai ta ɗaki, sai wani ya zo ce shi ya fi ka sanin abin da ya kamata a yi a ɗakin? Dalili na uku, dalili na uku, wannan mutum da aka sa wai a ce ya zama limanci, shi kadai ma in yayi sallah, matuƙar da wannan aqida ta zuciyarsa, sallah ta bata yi ba, ballantana wa wani limanci. Shi kadai ma in yayi, saboda me? Na farko, kuna ji ko shi ke rubuta Allah wasiƙa, ya faɗa wannan kowa ya ji. Na biyu, ya rubuta a cikin wasiƙa ta yan fim, ya ce su ci gaba da tsara fim, su riƙa ci gaba da wasan kwaikwayo, domin wasan kwaikwayo ai waɗanda suka fara sunan tashi annabawan Allah duk yan wasan kwaikwayo ne. Ya ce in kana son hujja, ga hadisi na biyu cikin arba'un hadis na mala'ika Jibril da ya zo a siffar wani bakauye, wani mutumin kauye ya zo wajen gaban manzon Allah, shadidu bayadu siyabi shadidu sawadi shari la yura alaihi atharu safari da waye. Ya ce kana duk wasan kwaikwayo ne. Dan daga ƙarshe ya ce kun san wanda ya zo? Suka ce ba mu sani bai ce fa innahu Jibrilu atakum yu'allimukum dinakum. Kan wannan ya kace duk annabawa wai ɗan wasan kwaikwayo ne. Wannan musulmi ne ko arne? Dan me za a sa arne limanci? Ɗaya kenan. Dalilin mu ba mun manta ba, in ko kun manta, wannan Yusuf Ali fa aka tara malaman Kano. Ibrahim Umar Kano yana ciki, yana nan da rai, da ulama. Malam Ibrahim Khalil yana ciki, yana nan da rai. Da duk zuwa ne bidiyo kasu yana da audio kasu na nan. Aka kawo ababen da suke nuna riddarsa, aka ce ya janye. Ba malaman sunna ne suke masa wannan ba, ko dai yan ɗariƙar da suke ganin ya wuce gona da iri, ko kuma wanda ba ma ɗariƙa ba ma izala, wanda suke tsakiya sai magu, su suka tara suka ce abin da ya yi ba daidai ba ne, babu ba. Suka sanar da gwamnati, suka sanar da fada. Dan Allah yanzu har fada ta manta da abin da malaman da ta aminta da su suka yi. Domin muna nan a wannan matsaya da wannan malamai suka tsaya. Yusuf Ali sai ya fito ya nuna tubar sama kafin a yarda da musulunta zamancinsa ba. Masallaci namu ne, mu ne muke da ikon ayyana liman, mu nemi wanda ya kamata ya zo ya shiga a tafi tare da mu ya shiga, in bai shiga ba ko ya shiga sallah. Mun tabbatar babu inda a cikin Bukhari ko Muslim aka ce in ka naɗa liman ba aminta da shi ba, limamin ka bai ba. Babu inda aka ce dan ba da bata amince da limanci kamar sallah ba ta yi ba. Amma muna girmama fada ko muna fatan za ta waiwaya ta daina karɓar shawaran ɓata garin da suke fada, munafukan da suke fada, zindikan da suke fada wanda mun san su. A karɓi shawarar adalan da suke fada, mutan kirkin da suke fada, mutan kirkin da suke cikin gidan sarauta, su ya kamata a karɓi shawarar su. Amma yanzu dan Allah, mu abin da ma muke so a faɗa mana, menene matsayin ɗan takari a fadar Kano? Ya sunan sarautar sa? Wa ya gada? To shi kuma zuwa wai kare da gudun layya. Me ya kai shi fada?
Aka zo nan Kano sun tattauna akan fada da yanayin mulki da menene. Wanda ya je yana magana da wakilan Jazira, shi wannan ɗan takare ce shine wazirin Kano. Kuma wannan aka yada duk duniya ta gani, wanda mun tabbatar fada ba ta san wannan ba, kuma gidan wazirci ba su san wannan ba. To su sani ya je ya yi ƙarya ya ce shine wazirin Kano. Mu mun gani, wallahi tallahi ya yi, kuma an sa gidan talabijin na Al Jazeera. Idan kana so ka shiga intanet ka zakulo fayil din za ka gani. Saboda haka muke kira ga mai martaba sarkin Kano, muke kira ga dukkan wanda yake da cewa a fadar Kano, cikin dattijan da muke girmama su, muke ganin mutuncin su, muke musu kyakkyawan zato a fadar Kano, cewa su yi izina da bara gurbin da suke cikin su, suke nema su jawo wa fada bakin jini da rigima. Ya yan uwa, abu na ƙarshe, tun da nuna mun lokaci yayi, hanyoyin da za a bi domin a fita daga cikin wannan matsala. Hanya ta farko, a yi mana adalci, a yi mana adalci. Yadda aka gane wanda ya imani da sallah a makabarta ya je ya share makwantai ya gina masallaci yake sallah a makabarta. Yadda filin da muke ƙwallo a ƙofar mata, a nan na koyi mashin, a nan na koyi keke. Tun tsakankanin shekarun 1974, 75, 73, aka je kawai aka shata aka bai wa Shehu Tijjani aka ce masallacinsa. Ko muka shiru ba mu ce komai ba, to mu ma wajibi ne a ƙyale mu mu gina masallatan mu. Matuƙar za a hana mu, to su ma sai a hana su. Kai mu abin da muke buƙata daga fadar Kano, wai dan me yasa in dai sarautar Kano ta mu ce ta mu duka, dan me yasa wani mutum shi kadai ke tafsiri a fadar Kano? Ba mu ce a ƙwace a ba mu ba, a raba gida uku. Goman farko Tijjaniya, goman tsakiya Kadiriya, goman ƙarshe. Sunna, sunna, sunna. A sa a rediyo da talabijin kowa ya gani, a bambance tsakanin zare da ababa, tsakanin ƙwaya da tsakiya. Wallahi, wallahi ni na tabbatar in fadar Kano ta yi wannan, ta yi adalci, kuma sarautar Kano ta tabbata sarauta ta adalci, cikakken adalci, kuma jama'a za su ji daɗi, kuma za a gane tsakanin mutum da mutum mutumi, tsakanin mutum da mutum mutumi. Muna buƙatar adalci, a ba mu dama yadda ake ba su dama, amma zalunci ne a ba su dama mu a hana mu. Abu na biyu da zai kawo warware wannan matsala bayan adalci da gwamnati za ta yi mana, da gidan sarauta za su yi mana, sai kuma a zo a yi zube ban kwalliya ta fuskar dalili. Su shiga rediyo mu shiga, su shiga talabijin mu shiga. Kasan da har zuwa 85, har zuwa ma ƙarshen 80s, ba wani Ahlus sunna da yake zai shiga gidan rediyon Kano ya magana. To amma alhamdulillah an yi walƙiya, kowa ya ga kowa. Yanzu sunna ta zama hantsi ga gidan kowa. To wannan damar a bayar da ita a gwamnatance, muna da haƙƙi a rediyon Kano. Dan mai ɗan ɗarika suke shiga suna zagin mu? Mu ba za mu je mu shiga mu zage su ba, mu shiga mu faɗi sunnar annabi. Dan mai suke shiga suke tatsuniya? Mu ba za mu yi ta zo mu ji ku ba, za mu shiga mu ce alaikum bi sunnati. Muna da haƙƙi gwamnatin Kano ta ba mu, a yi mana adalci, a ba mu dama mu yi zube ban kwarya ta fuskar dalili da dalili, hujja da hujja. Sannan abu na uku, mu da su kowa ya tsarkake niyya, ya wa'azin ya faɗakar, ya ja hankali, ya tara muridansa, ya ji tsoron Allah, ya faɗa abin da ya yi imani shine abin da Allah yake so, manzo Allah yake so. Kuma mu da su kowa ya addu'a cewa ya Allah, in akan gaskiya nake Allah tabbatar da ni, in akan kuskure nake Allah nuna mun daidai. Sai wannan addu'a mu ci gaba da yi. Lalle za a gane bakin zaren idan an yi haka. Maganar ƙarshe ya yan uwa, game da wannan masallaci na Sabuwar Gandu, inda fadar mai martabakin Kano ta nada Malam Muhammad Nazir a matsayin limami.
Wannan masallaci namu ne mu Ahlus sunna, mallaka sana hannunmu, an yi shi dan juma'a, kan haka aka karɓi taimakon mutane, kan haka dukkan kowane memba na kwamiti yayi, kuma kan abautawa Allah a tsarin da Allah ya saukar da wahayi aka yi. Wannan masallaci da izinin Allah sai mun buɗe kayan mu. Za mu sanar da ku ranar da duk muka ce ku zo ku zo. Za mu yi shawara dan an ce wa amruhum sura, za mu bi matakai na dukkan wanda suka dace da zaman lafiya da lumana da tsari mai kyau. Za mu girmama dukkan wanda shari'a ta ce a girmama shi, amma duk wanda bai kaucewa shari'a, shari'a ba ta ce a girmama shi ba, kar ya tsammanin girmamawa a wajen mu. Za mu bi ta kansa mu ce sai mun yi sallah a wannan masallaci, sai an tsayar da sunnar annabi a wannan masallaci insha Allah ta'ala.
Akwai Malam Abubakar Husaini, akwai Malam Abdullahi, mataimakin limamin masallacin Sahaba, akwai Malam Abdullahi Garan Gamawa, akwai Malam Ali Ali, akwai Malam Sani Ashir, akwai Malam Abdullahi Dantaba, da wasu da dama, wasu wanda ka sani, wasu na hango, wasu ban hango su saboda suna lungu. A duk wanda ka sani ana tare da shi, ana gwagwarmaya da shi ta sunna, ya halarci wannan guri. Ganin cewa lokaci ya yi, mun ɓata wasu lokuta wajen gyaran sifika, a masu ta'aliki da muke da su ba za su samu shiga duka ba. Za mu faɗi, za mu wadatu da wasu daga cikinsu, saura kuma za a ci gaba da jin jawabansu a darussan da suka saba yi. Na farko wanda zai mana ta'aliki akwai Malam Muhammad bin Usman Gwangwado. A Dr. Bashir Ali Umar zai wakilce shi ya yi mana ta'aliki na kacal.
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ونبينا محمد سيد الأولين والآخرين، وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna matuƙar godiya ga Allah Maɗaukakin sarki da ya tara mu a wannan waje domin a mu ƙarfafa gaskiya kuma mu yi ɗamarar yaƙi da ƙarya. Kuma muna godiyar Allah Maɗaukakin sarki da ya sanya mu a cikin mabiya al'ummar Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, a cikin al'ummar Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Kuma muna roƙon Allah Maɗaukakin sarki ya rayar da mu a cikin wannan al'umma mai albarka, ya ɗauki sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da jama'ar musulmi da suke akan tafarkin magabata na gari. Ba abin da zan faɗa illa nanatawa kawai, domin duk abin da ake buƙatar